To yanzu dai shari'ar Abdulmalik Tanko wanda ya kashe Hanifa Abubakar ta zo ƙarshe. Malam Bahaushe ya ce, komai nisan jifa ƙasa zai faɗo, wata Hausar kuma ya ce ƙarshen alewa ƙasa. Daga ƙarshe dai Abdulmalik Tanko zai girbi abin da ya shuka na kisan ƙaramar yarinya 'yar shekaru 5 kacal da haihuwa, wato Hanifa Abubakar. Ƙarshen tika-tiki tik, in ji Bahaushe. Daga ƙarshe dai alƙali ya yanke shawarar kawo ƙarshen shari'ar Abdulmalik Tanko, malamin makarantar da ya kashe ɗalibarsa 'yar shekara 5 kacal da haihuwa, Hanifa Abubakar. Lamarin da ya faru a unguwar Kwanar Dakata da ke ƙaramar hukumar Nasarawa a jihar Kano. Lalle wannan gaskiya ne da ake cewa sannu-sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba. Kuma rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Shari'ar Hanifa Abubakar wasu sun fara fidda rai cewa ba za a yi hukunci ba kuma ba za a yi adalci ba. Kawai dai za a ta yin maganar ne daga ƙarshe har ta bi iska a neme ta a rasa. Su kuma waɗanda suka yi kisan bayan wasu 'yan lokuta sai a sake su su ci gaba da harkokinsu. Sai dai alƙalin da ke jagorantar wannan shari'ar ya ce babu abin da zai faru a cikin shari'ar face tsantsar adalci. Kuma idan kun lura, abin da ma ya kawo tsaiko har shari'ar ta kawo yanzu ana yi shine maganar da Abdulmalik Tanko ya faɗa wa manema labarai a lokacin da aka kama shi, wato tun a farkon faruwar lamarin kenan. Wanda idan ba ku manta ba, Abdulmalik ɗin da bakinsa ya ba da labari tiryan-tiryan yanda abin ya faru, wato yanda ya sace Hanifa da yanda ya ɓoye ta a cikin gidansa da kuma yanda ya kashe ta, wanda daga ƙarshe ya saka gawarta a cikin buhu, ya kirawo abokinsa ya basa, shi kuma abokin nasa ya je ya haƙa rami ya binne wannan gawa. Bayan haka kuma idan ba ku manta ba, Abdulmalik ɗin ya kuma dawowa a karo na biyu ya ce abin da ya sa ya amsa laifinsa shine saboda kawai a gaggauta yanke masa hukunci akan abin da ya aikata ba tare da ɓata wani lokaci ba, sannan kuma ba tare da ya wahalar da shari'a ba. To daga baya kuma bayan Abdulmalik ɗin ya gama amsa laifinsa kuma ya ba da labarin abin da ya faru, sai kuma ya dawo ya sake faɗa da bakin nasa cewa duk abin da ya faɗa a farko ba gaskiya ba ne, wato shi bai sace Hanifa ba, bai kuma ɓoye ta a gidansa ba, bai kuma kashe ta ba. Kawai ya ba da wancan labari ne saboda ruɗewa da kuma tsorata. To wannan baki biyu da Abdulmalik ya yi shi ne sa shari'a ta kawo har izuwa wannan lokaci ana fafatawa tsakanin lauyoyi. To yanzu dai babbar kotun jihar Kano da ke zamanta a sakatariyar Audu Bako ta saka ranar 28 ga watan Juli shekarar 2022 domin yanke hukunci a tuhumar da ake yi wa Abdulmalik Muhammad Tanko da Hashim Isiyaku da kuma Fatima Jibrin bisa tuhumar su da yin garkuwa da karamar yarinya mai suna Hanifa Abubakar mai shekaru 5 kacal tare da kashe ta da suka yi. Tun a ƙarshen shekarar 2021 ne aka nemi Hanifa aka rasa ta. Daga bisani jami'an tsaro suka gano cewa malaminta ne wato Abdulmalik Tanko ya sace ta, ya ɓoye ta, har wanda ake zargi na biyu wato Hashim Isyaku ya taimaka masa wajen binne ta a wani rami da suka haƙa a cikin ginin makarantar. A zaman kotun na yau, lauyan gwamnati Barista Lamido Abba Soron Ɗinki ya gabatar da bayanan ƙarshe. Har ma ya roƙi kotun da ta yanke musu hukuncin kisa ta hanyar rataya su biyun, musamman ma shi Hashim Isyaku da ake tuhuma na biyu bisa sashi na 277 da ake tuhumarsa. Daidai yake da sashin da aka tuhumi mai laifi na farko wato Abdulmalik, wanda shine sashi na 274. Lauyar waɗanda ake tuhuma, Barista Fa'iza Yunusa Yusuf, ta ce yau sun gabatar da bayanai na ƙarshe a gaban kotu. Wato dai yanke hukunci ne kawai abin da ya rage. Tunda dai gashi nan, lauyar da take kare su Abdulmalik ɗin da bakinta ta ce ta gama kawo bayanan ƙarshe. Sai dai ta ce bisa tuhumar da ake yi wa Fatima Jibrin akan haɗa baki da ita wajen rubuta wasiƙa, har yanzu babu wata shaida da masu gabatar da ƙara suka gabatar a kanta, inda suka rubuta roƙonsu suka ba wa kotu. To yanzu dai an gama karkare wannan al'amari domin kuwa alƙalin da ke jagorantar shari'ar wato Usman na Abba ya saka ranar 28 ga watan gobe domin yanke hukunci akan wannan shari'a. Muna roƙon Allah ya kare mu daga mummunar ƙaddara, ya mana tsari da aikata aikin da na sani. Amin summa amin. Sunana Al-Amin Ibrahim, ku ci gaba da kasancewa da tashar Kundin Shahara. Mun gode.